Ga manyan takin labarai da zamu duba a daidai wannan lokacin. Da farko, UEFA ta yi watsi da sabuwar dokar offside mai tsauri wadda Arsene Wenger ya kawo. Kocin ƙungiyar Barcelona Hansi Flick ya yi magana kan yadda suke yawan dukan ƙungiyar Real Madrid da kuma korar Xabi Alonso. Labari mai daɗi ga 'yan Barcelona game da ɗan wasa Cancelo. Kungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na zawarcin ɗan wasa Bernardo Silva a matsayin ɗan wasan kyauta a kakar wasa mai zuwa. Sabon kocin ƙungiyar Real Madrid Arbeloa ya fara aikinsa da zafi, inda ya tsawata wa ɗan wasa atisayensa na farko tare da tawagar ƙungiyar Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton da Nottingham Forest na rige-rige wajen ɗaukar ɗan wasa Yusuf En-Nesyri. Da farko dai, game da Arsene Wenger da sabuwar dokarsa, akwai rahoton da ke cewa shawarar canja dokar satar gida, wato offside, wadda Arsene Wenger ya kawo ta gamu da tirjiya daga hukumomin ƙwallon ƙafa ta Burtaniya da kuma UEFA. UEFA ba ta goyon bayan wannan sabon tsari na Arsene Wenger. Idan ba ku mance ba, manufar wannan sabuwar tsari ita ce wai sai jikin ɗan wasa ya wuce mai tsaron baya gaba ɗaya sannan za a kira offside, maimakon sashin jikin ɗan wasa ya wuce ɗan baya kamar yadda ake yi yanzu. Hukumar UEFA tana ganin wannan canji yana da girma da yawa kuma zai sauya yadda ake buga ƙwallo a manyan matakai, domin zai tilasta wa masu tsaron baya su rinka komawa baya sosai. Game da Hansi Flick, ɗan jarida ne ke tambayansa ya yake ji da irin yawan nasarori da yake samu kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A martani, Hansi Flick ya ce dole mu yi farin ciki da waɗannan lokutan saboda komai na iya canzawa cikin ƙanƙanin lokaci. Ya ce kuma ina farin ciki da yadda abubuwa suke tafiya. Ya ce mutanen ƙungiyar Barcelona suna da kirki sosai a gare ni da tawagata, kuma ina jin daɗin hakan, shi yasa muke aiki tuƙuru kullum. Ya ce mun ci kofi na farko amma mun sha wahala a kansa, kuma yanzu dole mu fara tunanin na gaba. Game da tsohon kocin ƙungiyar Real Madrid Xabi Alonso, akwai rahoto daga Fabrizio Romano da ke bayyana cewa akwai alamun cewa Xabi Alonso zai dawo, zai samu tayi daga manyan ƙungiyoyi, kuma zai dawo harkar koyarwa a watanni masu zuwa. Game da ɗan wasa Cancelo, Hansi Flick ya bayyana cewa, ya ce ina tunanin ɗan wasa Joao Cancelo zai iya buga 'yan mintuna a wasan gobe, wasan da za su fafata. In ba kuma ce ba, Deco ya ce ba lallai bane ya samu, amma shi ma bai ba da tabbaci ba a lokacin da ya wannan jawabi. Yanzu yayin hira da manema labarai, Hansi Flick ya bayyana wannan jawabin, ya ce a lissafin mu muna ganin zai iya taka leda ko na ɗan lokaci. Game da sallamar Xabi Alonso da ƙungiyar Real Madrid ta yi, Hansi Flick ya ce wannan ƙwallon ƙafa ce kuma ba hurumi na bane. Ya ce abin da zan iya cewa shine muna da kyakkyawar dangantaka da shi, kuma mun haɗu ne a Leverkusen kuma muna gaisawa. Ya ce ina masa fatan alkhairi kuma na san zai samu wani babban aiki kusa shi da tawagarsa. Ya ce haka ƙwallon ƙafa take, dole a ci gaba, amma shi babban koci ne kuma yana da makoma mai kyau a gaba. Akwai rahoton da ke cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na zawarcin ɗan wasa Bernardo Silva don ɗaukar shi a matsayin ɗan wasa mai 'yanci, wato free transfer, a watan Yuni na wannan shekarar 2026. Da akwai rahoton da ke cewa sabon kocin ƙungiyar Real Madrid Alvaro Da kwai rahoton da ke cewa sabon kocin ƙungiyar Real Madrid Alvaro Arbeloa ya tsawata wa wani ɗan wasa atisayensa na farko a ƙungiyar Real Madrid a jiya kenan. Kamar yadda rahoton ya tabbatar, ya ce ya gaya ma ɗan wasan cewa Dani, baka fahimtar komai. Fabrizio ya ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta aika da ta yin hukuma ga ƙungiyar Fenerbahce kan ɗan wasa En Nesyri domin ɗaukar ɗan wasan aro tare da damar siyansa kan euro miliyan 20. Haka zalika ƙungiyar Nottingham Forest ta shiga sahun masu neman sa.